Misali, mai kowa mai komai mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat. Barkanmu da warhaka. Ya muka da kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Ni zan iya shan guda 20 ma, wani idan ya sha 10 ma faɗuwa yake yi.
To daga ina abin yake?
To daga ƙwaƙwalwa ne. Titi ma ba sai na duba ba, tsallakawa nake.
Ta zo ta watsa min ruwan zafin a jikina, ta zubar da ɗan waken. Last time ta zuba min ruwan sanyi, yau kuma ta zuba min ruwan zafi.
Ba iya su kenan ba, akwai fanninmu na ƙuruciya da ma ƙarin wasu labaran da rahotanni. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma da shi za mu yaye kallabin shirin.
Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ɗauki ma'aikata 17,400 domin tsare makarantun firamare a faɗin jihar nan. Gwamna Abba Kabiru Yusuf, wanda ya sanar da hakan a shafinsa na X, ya ce matakin wani ɓangare ne na ci gaba da aiwatar da ayyuka domin dacewa da muradan gwamnati na dawo da kimar ilimi a faɗin jihar nan. Sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ziyarci wuraren da ake faɗan daba ƙwarai da birnin Kano. A cikin yankin da kwamishinan ya kai ziyara sun hada da karamar hukumar Gwale da Kumbotso da kuma Dala, inda ake fama da faɗan daba 'yan kwanakin nan. Yayin ziyarar, kwamishinan ya gana da masu ruwa da tsaki na unguwanni wanda suka hada da masu riƙe da sarautar gargajiya. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta bayar da wa'adin makonni 2 ga gwamnatin tarayya da ta mutunta yarjejeniyar da ta kulla da ƙungiyar a shekarar 2009 ko kuma ta tsunduma yajin aikin sai babu ta gani. Shugaban ƙungiyar ASUU reshen Uyo, Farfesa Opeyemi Olajide, ya ce a shekarar 2022 ne jami'in gwamnati sun shiga yajin aikin watanni 8 kan matsalolin da suka addabe su. Ya bayyana takaicinsa cewa bayan shekaru 2 gwamnatin tarayya ba ta son mutunta yarjejeniyar da kuma biyan bukatunsu. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
Sannu mai labarai, da haka kuma za mu je ga sakonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Talata, wanda ya duba akan yadda jarmiya ta ɗanyen tattasai ta ƙaura daga cikin al'umma, daga bakin jakada Adamu Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Abba Gama a inda yake cewa tabbas haka ne Baba Suda, mai da yaji ne ake masa 'yan dabaru, shi ma ga tsada, Allah kawo mana sauƙi. Sakon Na'ima Amurka cewa take salam Baba Suda, wannan batu gaskiya ne, sai dai fatanmu Allah kawo mana ƙarshen tsadar kayan miya, domin ta dole mai da yaji ta kafu a gidajenmu sai ta da olsa take. Wannan gaskiya ne Baba Suda, domin kayan miya yanzu sai gidan wane da wane. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita a wannan rayuwa. Sako daga Ibrahim Abdulkadir. Sunusu Sani Dala cewa yake mazaje da matayen kowa yana nasa ƙoƙarin. Fatan mu Allah ƙara rufa mana asiri, Allah ya kawo mana sauƙi na wannan tsadar rayuwa. Allahumma amin. Saƙon Sunusu Sani Dala. Adamu Husaini ma cewa yake wannan haka yake, domin kuwa kayan miya ya fi ƙarfin talaka. Allah kawo mana sauƙi a rayuwa. Ni ma na tabbatar da haka, domin kuwa ɗanyen kayan miyan 500 idan aka sa ka a gaba za ka iya cinye suka sha ruwa saboda tsadar da yake surfawa. Allah dai ya ba mu damuna mai albarka. Sako daga Nuhu a zangon Marikita. Ni ma yanzu na sha haɗaɗɗen jarmiya na da albasa, busasshen tumatiri na da barkono, domin kuwa duk yanda rayuwa ta zo haka za a karɓa. Allah ya kawo mana sauƙi ya ƙara rufa mazajen mu asiri. Sako daga Hajja Halima. Gaskiya dai kam mu ma kullum kuka muke sha a gida da mai da yaji. Olsa ba ta son yaji, amma ya muka iya, haka muke ante yaji. Allah ya kawo mana saukin wannan yaji da ake karɓa a ƙasar nan. Sako daga Mansur Tolman mai faci kwanar Jaba. Bari mu karkare da saƙon Shamsuddin Yusuf Ahmad inda ya ce kai wannan rayuwa fa kullum abin ƙara ta'azzara yake. Ai Baba Suda, in ka ji ana batun jarmiya an wadatu ne. Mu masu kwanan shago komai da yaji muka samu ina wuya amfana. Sako daga Shamsuddin Yusuf Ahmad.
An gaida Adamu.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan bikin ranar yaƙi da shan ƙwaya ta duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara a shekarar 2017 ake gudanarwa a duniya baki ɗaya. A shekarun baya dai bikin kamar da hankali ne akan masu siyar da ƙwaya da yin safararta, sai dai a bana lamarin ya canza zani, don kuwa bikin ya kalli masu shan ta ne, tunda masu siyarwar sun ƙi su gane abin da ake so a cimma. Sanin kowa ne ƙwaya ta zama kanwa uwar gami na duk wasu ayyukan laifi da gurɓata tarbiyyar matasa, har ma da faɗace-faɗacen daba da ake fama da shi. Allah ka kawo mana ɗauki, domin kuwa komai kamewar mutum idan ya kasance yana shan ƙwaya sai ya aikata laifin da zai sanya ya saɓa wa mahaliccinmu don baya cikin hankalinsa. A wasu yankunan na jihar Kano ƙananan yara ke shan ƙwayar, wanda kuma manyan ne ke siyar musu saboda son zuciyarsu da ƙoƙarin yin arziki ta hanyar yaki halal yaki haram. Abin yana taɓa zuciyar al'umma. Hanyoyin da ake tsintar kai a halin shan ƙwaya abin dubawa ne, don a wani sa'in mace ce za ta shiga abin hawa na haya cikin damuwa da takaici, idan bara gurbi ne zai ce mata, ai an daina sanya damuwa a rai, kawai ki fara ɗaukar caji, kuma ni zan riƙa kawo miki ko kuma na faɗa miki hanyar samu. Wasu kuma ƙawaye ne da abokai suke sanya su a hanyar shaye-shayen. Allah ya shirya mana. Akan hakan jakada Adamu Abubakar Indallahi ya zanta da masu ɗabi'ar ta shaye-shaye don jin ko me suka tsinta a harkar shaye-shayen.
Wani lokacin tension yana yi mana yawa har ga Allah, kuma ba komai ba ne ba, rashin aikin yi ne. To mu kuma wannan abun shi ke samun relief. Dole idan mun sha muna dan samun relief, mu je mu bacci, mu huta, mu yi waye sosai sosai. Ina haɗuwa da mutanen da ban taɓa samun taɓa tunanin zan haɗu da su ba. Abin da yasa ina sha, su ma suna sha, kuma sun girme ni, wasu ma sun haifi. Ina zama da su tamkar abokanai na.
A dai abin da zan ce, wani lokacin idan an sha ƙwayar, ka gane, idan temperature ta ma yawa, idan ba shan ƙwayar kai ba hankalinka ba zai kwanta ba. Na farko kenan. Na biyu, idan ka je gida uwar gida ta ɓata ma rai, ka rasa me yake ma daɗi, to sai ka fito ƙofar gida. Idan ka fito ƙofar gida ka gama yin ta, ka sha taba, ka kaɗan ɗibi ƙwayoyin nan naka, ka shiga gida, ka san ba ne. Tana ganin idanuwanka sun canja, ya ce a to ai yau mai gida ya haka ne, ya kace kawai ni rabu da ni, sai ni na san abin da nake ji.
Yanzu uwar gida a ce ita da ya kamata a je mata da wasa da dariya, ita ce a je mata da fuskar rashin rai.
To ai kuma farko ai ta nemi, ka gane, ai hakan ko ba haka ba ne ba. Kuma mu yan gayen mu ma yawanci, ka gane, idan an sha ma an fi neman aiki, aiki ko ba a kira ka ba, ka gani, sai ka je ka yi.
Ok, ina fahimce ka, wani karsashi take ƙara lokacin da aka afa ta kenan.
Yawwa, tana yin wannan ƙarsashin sosai ma kuwa. A nan ma za ka fi jin hozilin ɗin neman kuɗin da za ka yi. A gane, idan ma ka nema ɗin zuwa za ka keɓe ka ɗan ɗebi ƴan ƙwayoyin nan naka, ka yi murnar ka samu kuɗi, iya wuya ko ya ne rage ta ake yi.
Ana ganin cewa tana iya taɓa lafiya. Shin baka taɓa sha irin ta cutar da kai game da lafiyar ka ba?
To ai ka san ita lissafi ne. Ni zan iya shan guda 20 ma, wani idan ya sha 10 ma faɗuwa yake yi.
To daga ina abin yake?
To daga ƙwaƙwalwa ne. Titi ma ba sai na duba ba, tsallakawa nake. Dan na san ba abin da zai faru.
Ina tunzura da take iya sa har wata ran ya zama to wani ya cafa makami ya yi wa ɗan uwansa.
To wayansu wayannan da kake gani ba za su iya ba, fin ƙarfin kansu take yi. Shi yasa suke wannan abun. Amma da za su ibi daidai wa daidai, to su za su ga amfanin ta. To amma har ga Allah, yadda mutum ba yi da kai, kawai mu da burin mu ya daina. Saboda idan ka ce za ka biyo zugan maye, sai maye fa ka faɗi wallahi.
Fureja ce mai yi sai kana da kanta. Dikar ka biye wani, wani in ya sha 10 kai ka ce za ka sha ɗaya, ɗayan ma wahala da kai za ta yi. Gayyan mayan sai maye, dole oko sai dai oko. Ka gane? Dole dai in kanka ɗaya yake da kansa shine za ku zauna guri ɗaya. Jinin mu ya riga ya gama buɗewa da ita.
Ko ni tiritiri da ake yi ne?
Akwai tiritiri mana da ake yin sa, wanda wani in ya sha ma gaba ɗaya baya gane kansa.
Yanzu kai ga misali, akwai wani sha da ka taɓa yi wanda ka kasa fahimtar kanka?
Gaskiya ni dai a nawa tsarin ban taɓa yi ba, tunda sai na sha ma nake riƙe sitiyari.
Haka ma?
Eh, a haka.
Baka ganin kwaltar tana ɗan yin sama da ƙasa?
Ai ni kwalta normal take min, kawai wuta zan ta sawa, rabbana ya kwana tsaron mu kawai.
Allah ya shirya mana zuri'a. Kwamandan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, Abubakar Idris Ahmad, ya ce shigowa al'umma ta hanyar basu bayanan sirri ya taimaka wajen daƙile ayyukan masu shan ƙwayar.
Jama'a da dama suna fitowa suna ba da bayanai na sirri wa hukumomi. So gaba ɗaya ana fita ana yin waɗannan ayyuka, shi yasa ake ta ganin wannan abubuwan dama suna nan kwance a ɓoye, ba ganin su ake ba. Amma yanzu da yake ana fitarwa ana kamawa, jama'a sai suna ta ganin kamar abun karuwa yake, amma alhamdulillah mu za mu cewa raguwa yake, saboda duk waɗannan miyagun ababa fidda su ake daga cikin al'umma. Inda ba a samu ana kama su, manufan shine suna nan a cikin al'umma kuma ana amfani da su.
A baya dai jihar Kano ta taka matsayin na ɗaya akan harkar shaye-shayen ƙwayo. Kwamanda ya sake dawowa.
Nan ƙididdiga da ya zo saka Kano a wannan matsayin a wancan lokacin, an fi da shi ne ba don komai ba saboda a yi gyara. Idan ka san matsayinka ga inda kake, aka ce in kana da kyau sai ƙididdigan da aka yi na lissafin mutane na Najeriya ya gwada Kano ita tafi ko ina yawan mutane. To banda wannan makasudin da Allah Ubangiji ya sa na zo na akan in zo in yi aiki a Kano ba sani ba sabo, saboda a tabbatar da cewa an yi nasara yadda ake cewa Kano tana gaba tana gaba, ya zamana alƙaluman nan sun zuba. To alhamdulillah ya mun yi abubuwa da yawa, kuma zan iya cewa abubuwan da na zo na fuskanta wanda nake ganin a lokacin suna cikin ababen da suka dan jawo ake ganin ababen suna alƙaluman Kano na sama, da ya zo ya iya bakin ƙoƙarin ya ga cewa ya taimaka man mu samu nasara. Na farko abin da na fara fuskanta shine na zo na samu Kano babu ma'aikatan baya.
Batun ƙwayar lamari ne da ke damun kowa. Akan hakan muka ji daga ɓangarorin mutane kowane hanyoyi suke ganin za a bi don magance shan ƙwayar.
A ra'ayina ni hanyar da nake gani za a bi domin a daƙile shaye-shaye a tsakanin matasa shine wannan bi da ake yi a kama wanda ya siya har ma wanda yake siyarwar ba ita bace ba. Akwai manyan diloli waɗanda su ne suke shigo da waɗannan kayan shaye-shayen wanda kuma an san su, an san ko su waye, amma kuma sai a rabu da su. Kamar yadda Bahaushe yake cewa an bar jaki ne ana dukan teki. Ga inda matsalar take za a magance, to kuma ga al'amarin da aka zo ake. In aka hana shigo da al'amarin, mutum ai sai ya gani zai saya sannan ma ya sha.
Gaskiya hanyar da ya kamata a bi a daƙule shaye-shaye a ƙasar nan, kawai a hana shigo da kayan shaye-shaye. Kaga idan aka hana shigo da kayan shaye-shaye, to su kuma masu siya ba za su samu ba, za su nema su rasa, bare su ma su siya su sha.
Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya shine jami'in hulɗa da jama'a na kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa kan magance shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma ƙwacen waya. Ya ce samar da matasa aikin yi zai kawo ƙarshen faɗan daba da shaye-shaye.
Akwai ƙara yawan 'yan sanda, wato ma'ana ƙara yawan 'yan sanda a wuraren da aka san akwai 'yan daba, zirga-zirgar 'yan sanda da kuma kasancewarsu a bayyane, wato su bayyana a gurin zai iya hanawa ko kuma ya rage laifukan 'yan daba. Sannan 'yan sanda na al'umma, wato wannan da ake cewa community policing, kafa shirin 'yan sanda na al'umma domin gina amana tsakanin 'yan sanda da mazauna yankin, wannan zai ƙarfafa haɗin kai wajen gano da kuma hana ayyukan 'yan daba. Sai wato ƙungiya ta musamman, ƙirƙiro sashe na musamman a cikin 'yan sanda domin mayar da hankali kan laifuka da suka shafi 'yan daba kawai, wato irin su anti-daba. Yanzu a jihar Kano muna da guda ɗaya a wanda yake Tal'udu. To idan ana so a shawo kan al'amarin sai a ƙara su zama kamar guda biyar, ko kuma duk inda aka san akwai wannan ta'addanci na daba to sai a je a buɗe wannan dibijin na shi anti-daba ɗin. Sai kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasa, ƙirƙirar ayyukan yi wato ga matasa madadin shiga ƙungiyoyin 'yan daba. Wannan zai iya haɗawa da kamar samar da sana'o'i, koyon ayyuka da tallafi ga ƙananan masana'antu.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Kafin nan bari mu leƙa shafinmu na Facebook da FM Kano domin an wallafa batun kuma an tafka muhawara. Baba Gaza, in ka shirya, gare ka.
Za mu fara da na'ayin na Safiyatu Shehu Sanka, ta ce wallahi da yawan matasa musamman maza rashin aikin yi ne yake jefa su cikin wannan jarabawa ta shaye-shaye. Da matasa za su samu aikin yi da an rage yawan masu shan ƙwayoyi da kayan mayan. Mutane irin su Abdulaziz Shitu Harun da su Sadiq Umar Kurmawa da El Yunus Wadata da Murtala Awal da Ɗan Abba dukkaninsu addu'a suka yi har da Ummu Sawama. To amma Harisu Shehu Usman ya zo da ba'as, ya ce a rufe duk inda aka san ana saidawa da kuma hana su shigo da ita daga waje. Abdul Cilako a yagi cewa ya yi, a matsayina na matashi ina ƙoƙarin kare kaina ta hanyar ƙin yin doguwar mu'amala da masu shaye-shaye, kuma masu sha Allah ka shirye su. Abubakar Abdullahi Yakubu ya ce ka samu mace ta gari ita za ta hana ka yin shaye-shaye. Muktar Aliyu ya ce a'a, ai a daina sayarwa kawai. To amma Abdulrahman ga wani tambaya yayi yake cewa wai suwaye masu safarar ƙwayar matan da farko? Dan ƙasa na gari yake cewa shawara ɗaya ce, duk abu a kama diloli, in ji Nura Chofi yaron Alhaji Bukar mai manja Ƙaraye. Aliyu Maula Yarga ya ce ai Baba Suda wannan hanya ita ce a daina shigowa da su, sannan duk wanda aka kama yana shigo da kayan maye a harbe shi kawai. Ta haka ne za a samu raguwar shigo da kayan mayan da ma sha. Adam Murtala ya ce matasa a fara taimakon su To shine duk yunkurin wani gyara zai nasara. Salisu Umar Kayaye shi ma dai yana kan ra'ayin ai a sheƙe masu shigo da kayan mayar. Khadijatu Musa Ibrahim ta ce a gani na a samarwa matasa aikin yi, sannan a yi doka. Duk wanda aka kama yana saidawa zai fuskanci hukunci mai tsanani. Yayin da Zahardin Khalid Adam ke cewa Baba Suda, hakika wannan ɗabi'a ta shaye-shaye ɗabi'a ce mara kyau, fatan mu Allah ya shirye masu yi, Allah kuma ya shirya mana matasa mu baki ɗaya. Zuhairu Hassan Balara ke cewa hanya ɗaya ce gwamnati ta kawo ƙarshen tsadar kayan abinci. Ina ganin za a rage shan ƙwaya. To amma Bakar Isiyaku ya ce yana ganin hanya ɗaya ita ce mutum ya yi yaƙi da zuciyarsa. To wasu kenan daga cikin saƙonnin ra'ayoyin masu sauraro a kan wannan maudu'i da Yayi Suda ta buɗe a wannan rana. Gare ki, Yayi Suda.
Bari mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora.
Har yanzu ana ɗiban sababbin ɗalibai a makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta yi fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma na bunƙasawa a sauƙaƙe. A ranaku 2 ake yin karatun a sati. Kowane zango wata 3 ne bayan ajin ɗalibai kowa da kowa. Muna da ajin VIP da kuma wanda muke zuwa gida ko ofis mu koyar. Muna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau da kuma yanayi da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Za mu yi tantancewa a karo na biyu a ranar 7 na watan gobe ga ɗalibai da ba a yi musu tantancewar farko ba da ƙarfe 10 na safe. Domin shiga makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta a je ofis ɗinmu da ke lamba 15 Musa na Baba Plaza, kusa da bankin Taj da ke Zoo Road. A ofis ɗin namu kaɗai ake zuwa domin a shiga makarantar. A kiyaye. Muna kuma da ajin online da ake yin karatu ta wayar hannu. Manufarmu ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe. Sai kun zo.
Barkanmu da dawowa. Har kawo yanzu muna kan tarbiyyar matasa. Sai dai yanzu muna ofishin kwamandan ƙungiyar sintiri na yankin unguwa uku 'yan awaki, wanda suka samu nasarar kama wani matashi mai suna Mahmud ɗan unguwar Hotoro Walawai da kayan maye da makamai. Kai jama'a, matasa ya da haka, a riƙa tausayawa iyaye da al'umma. Bari dai mai sauraro ka ji tattaunawar kwamanda Adamu Abubakar Fiya-Fiya da matashin.
Kai, yaya sunanka?
Mahmud Abdulmumin.
Dan wace anguwa ne kai?
Walawai gidan kwari.
Mun kama ka da makami, wani irin makami muka same ka da shi?
Wuƙa.
Shekarunka nawa?
20.
An kama ka da kayan maye, wani irin kayan maye?
Taba.
Wani irin taba?
Taba.
Wace iri?
Wiwi.
Wa'annan wuƙaƙe da muka samu.
Eh.
A hannunka aka same su?
A hannuna aka same su.
Mun same ka a cikin ana shigulgulan babbar sallah, haka aka yi?
Haka aka yi.
Eh?
Eh.
Tsakaninka da Allah wa'annan mukamin muka samu, muka same ka a wurin su?
Su aka samu.
Baka da labarin hukumar 'yan sanda ta hana daba da al'amurori wanda zai kawo faɗan daba a jihar Kano, an hana, baka da labari?
Ina da labari.
Baka da labari rundunar bijilanti ta hana ta jihar Kano?
Ina da labari, ina da labari, ina da labari.
Baka da labari gwamnati ta hana?
Ina da labari.
Baka da labari al'ummar anguwa sun hana?
Ina da labari.
To yanzu gashi mun same ka da makamai a hannu na faɗan daba, haka ne?
Gaskiya ne.
To Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka daina.
Jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya zanta da kwamanda Adamu Abubakar Fiya-Fiya.
Rana 2 ga babbar sallah inda muka same shi da wuka da rana da misalin ƙarfe 2 na rana zai haurawa lawai da niyya za su yi wani fada da shi da wani fadan daba kenan. Kuma ya tabbatar mana mun sami kuma mun kama shi da kayan maye wato wiwi. Matakin da za mu ɗauka yanzu za mu mika shi hukumar 'yan sanda, kuma jama'a su ci gaba da ba mu goyon baya da mu da hukumar 'yan sanda da yi mana addu'a da ba da haɗin kai wurin kawo yaƙar daba a wannan jiha. Ubangiji kuma Allah ya ba mu nasara.
Sannu kwamanda, Allah ka shirya mana zuriya. Da haka za mu je ga fanninmu na ƙuruciya tare da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
A wannan makon fannin namu na ƙuruciya ya samu damar tattaunawa ne da wani matashi wanda ya bayyana mana irin abubuwan da suka gudanar a lokacin da suke tasu ƙuruciyar.
Eh to gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda in na tuna su gaskiya ba zan taɓa manta wani lokaci ba. Harkar ƙuruciya ana yara akwai abubuwa da dama wanda aka yi su da kuma wannan ƙuruciyar in ka tuna su sai kawai ka ji nishaɗi a ranka. Eh gaskiya akwai lokacin da muke shiga ruwan kududdufin bayan kududdufin sabuwar ƙofa. Ƙuruciyar nan muka ji muna wani wankan daɗi muke ji. Yanzu lokacin ga girma yanzu ya zo muna, in muka tuna lokacin nan kawai muka dai za ga muna ta nishaɗi a ranmu. Akwai batun hawan takalmin taya wanda shi ma lokacin da muna yara muna yin sa abu ne wanda duk abin da za a ci mana sai muke ganin kawai ba za mu iya daina yin sa ba, amma yanzu gashi ko lokaci ya dawo mun daina wannan wasannin.
To sai kuma wani mako.
Idan Allah ya kai mu, za ku je mu tafa da matashi ko matashiya, dattijuwa ko dattijo a cikin fannin namu na ƙuruciya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
An gaida Shatu, kuruci dangin alkhairi. Ita kuwa wata matar aure zarginta aka da yunkurin hallaka abokiyar zamanta saboda tsabagen zafin kishi. Don jin kowace hanya ta bi, ga jakada Abubakar Sabo da ci gaban labarin.
Al'amarin ya faru ne a Ƙofar Kudu da ke ƙaramar hukumar Gwarzo a nan jihar Kano, inda ake zargin matar mai suna Habiba ta wuce makaɗi da rawa wajen yunƙurin hallaka kishiyarta mai suna Rukayya Muktar ta hanyar kwara mata tafashashen ruwan ɗan wake a jiki, wanda tun da fari Rukayya ce ta hura masa wuta domin tewa mijinsu mai suna Rabiu Abdul Fattah da aka sani da Bi'in ɗan waken domin ya yi karin kumallon safe ya kuma fita nema. Sai dai kash, abin ya zo da akasi, inda ake zargin kishiyar tata wani abu ya haɗa su ba kuma tare da wata wata ba, abokiyar zaman tata Habiba ta rarumi ruwan ɗan waken ta kwara mata a jiki, lamarin da ya jawo jikinta ya saɓule, kamar yadda ta wasu da ƙarin haske.
Na tashi da safe ba ni lafiya, amma mai gidana ya roƙi in tashi in dafa masa abin da zai karya. Na tashi na haɗa ruwan zafi na, na gama sassaka ɗan wake. Na je zan wanke robar da na yi amfani da ita. Na tsuguna kenan sai matarsa ta zo ta watsa min ruwan zafin a jikina ta zubar da ɗan waken. Last time ta zuba min ruwan sanyi, yau kuma ta zuba min ruwan zafi. Dama duk lokacin da wani abu ya ɗan haɗa ni da ita za ta ce sai na ga bayan ki ko kuma sai na kashe ki. Ta sha rufe gida ta ce in fito ko ni ko ita. Zagi babu kalar wanda ba ta mu. Eh, an saba saboda mun je wurin 'yan sanda mun yi rahoton. Ta sa hannu na sa akan ba abin da zai ƙara haɗa ni da ita. Bacin an dawo dama an kukuma yi, sai dai ban ko taɓa kula ta ba tun da take yi. Ya zo gidanmu ya ba da haƙuri, ni ma ya bani haƙuri, ya ce don Allah kar a ɗaga magana. Mai gida aka yi masa alfarma aka yi bazanca. Ina son a bi min haƙƙina. Ban mata komai ba, amma ta dame ni, ta hana ni sakewa. Kullum burinta da fatan ta ɗauki rayuwa.
Shi ma wani ganau da ya zo wucewa ta ƙofar gidan a keke, wanda shi ne ma ya fara kai mata agaji, ya bayyana mana cewa ya zo wucewa ne sai ya ji ana "Wayyo Allah, wayyo za ta kashe ni."
Zuwa ne wucewa kawai sai na ji kururuwa, "Wayyo Allah za a kashe ni, wayyo za a kashe ni." Wani kuma gidan yayata ne, kawai sai na kafa keke na na shiga. Ina shiga na ga an kwara mata ruwan ɗan wake, ga ɗan wake nan da a ƙasa ya dahu an zuzzubar da shi. Kawai ga daren sai na ga haka ta dafa ƙirji, sai na ga ƙuna ta ƙuƙƙuna ta a jikinta da a fuskarta.
Da yake tsamin dangantakar matan auren biyu ta kai har ga magabatansu sun taɓa yi musu sulhu, har ma aka wuce gurin jami'an tsaro, hakan ya sa muka ji ta bakin mahaifiyar Rukayya.
Kawai yaro ya shigo gudu, "Umma, Habiba ta ƙona Rukayya." Na ce garin yaya? Ya ce gaskiyar magana ban sani ba. Na zo zan wuce na ji kururuwa, na shiga gidan, ina shiga na tarar ta ƙona ta. To iya abin da muka sani kenan gaskiya. Akalla kirarin kisan farko an yi shi kafin azumi. To wannan kuma na biyun ta zo ta yi shi tsakanin ƙaramar sallah da babbar sallah. Kiran mu ga mahukunta su shiga cikin kes, zance na domin Allah, ita yarinya ana zalunta ta, tunda a zamanta na gidan mijin nan idan ba fitsari za ta yi ba, ba ta da ikon fitowa tsakar gida. Idan ba girki za ta yi ba, ba ta da ikon fitowa a tsakar gida. Kullum tana ɗaki saboda burinta da fatanta ta samu damar da za ta yi mata wata illa ko ta yi mata wani lahanin.
Sai dai Habiba wacce ake zargin ta aikata wannan aika-aika bata fa tsaya ba, bayan lamarin ya faru ta arci, hakan ce ta sa ba mu ji ta bakinta ba, duk da dai daga bisani rahotanni sun nuna cewa jami'an tsaro sun cika hannunsu da ita. Allah kyauta ya kuma tsare. Abakar Sabo, Baba Suda.
Sanda ƙoƙari Baba Habu, yuban da abu irin na wasu matan, ita kishiya ai abokiyar zama ce, ta ɗauke miki wani ɓangaren na kula da al'amuran gida. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku. Ciki har da 'yan biyar sarakan zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Abubakar Sabo ya sanya min idanu. Adamu Abubakar inda ya tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.